Wani shehin malami kenan daga garin Naija, inda yake yin wasu munanan addu'o'i ga munanan mutanen da suke ta zaluntar mu, tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin sama na al'ummar da suke shugabantar mu. Allah Ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da kuma juriyar faɗin gaskiya duk inda take, da kuma bayyana ƙarya ƙarya ce a duk inda ake.
Allah ka anshi dukkan bukatunmu. Allah ka anshi dukkanin bukatunmu. Ba za ku ce amin ba? Allah ka yaye mana dukkan damuwoyinmu. Wannan gari na Makera, Allah ya sa masa albarka. Karamar hukumar Mashegu, Allah ya muku albarka. Jihar Niger, Allah ya mana albarka. Allah ka sanya mana albarka a ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, ga zaɓe na zuwa, duk wanda zai zame mana damuwa da bakin ciki, Allah ya sa kafin zaɓe ya mutu. Wanda bai ce amin ba, Allah ka hada hadda shi ya mutu. Ya Allah, duk wanda in muka zaɓe za a ci gaba da sace mu, ana sace dukiyoyin mu, Allah ya sa kafin zaɓe ya mutu. Ya Allah, duk wanda muka zaɓe, ko a PDP ko a APC ko a NNPP, ya Allah, in dai zai zame mana bala'i, Allah ya sa kafin zaɓe ya mutu. Wanda bai ce amin ba, Allah ka hada da shi ya mutu. Ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah, mun tuba daga laifuffukan da muke maka, Allah ka yafe mana. Allah, kai mai tausayi ne, mai jin kai a gabayinka, Allah ka tausaya mana. Ya Allah, ga zaɓe na zuwa, Allah, ba mu da wanda muke so sai wanda ka zaɓa mana. Duk wanda zai zame mana alkhairi, Allah ka bashi. Duk wanda zai zame mana damuwa, Allah ka gaggauta ansar rayuwarsa. Ya Allah, waɗannan marasa imani da suka fito takara, kowa ya gwala bakinsa a zaɓe shi ya ci gaba da cin ubanmu, Allah ka fara cin ubansa. Duk wanda zai zame mana damuwa, Allah ka hana shi. Allah ka sa mai ƙararren kwana ne. Allah ka sa mai ƙararren kwana ne. Duk wanda ake haɗa baki da su ana kashe bayan Allah, Allah ka haɗa su su hatsarin mota. Idan a sama suke, Allah ka rikito da su su faɗo ƙasa. Inda suke mutan, Allah ka sa a yi girgizan ƙasa. Allah ka shafa tarihin su a ban ƙasa. Da wanda ake haɗa baki da shi ake satar bayan Allah birane da ƙauyuka, Ubangiji Allah ka sace shi. Allah ka batar da shi. Allah ka hallaka shi. Allah ka ɗora masa cutar da bata da magani. Ubangiji ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu tsira da imanin mu. Walau annahum fa'alu ma.
Shehin malamin ya yi kira ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, Musulmi har ma da Kiristan, domin a yi dandazo a fito domin kaɗa ƙuri'a ga al'ummar da suka dace a zaɓa tun daga kamsila har zuwa shugaban ƙasa wanda zai zamto shi ne sabon angon Najeriya. Shehin malamin dai ya fito daga garin Naija, inda yake jan hankali ga al'ummar Musulmi, musamman mutanen Arewa, domin su fito su zaɓi mutumin da ya cancanta wanda zai tuƙa Najeriya har ta kai ga gaci. Shehin malamin bai yi ƙasa a gwiwa ba, face sai da ya yi munanan addu'o'i ga mutanen da suke ta zaluntar mu tun daga wancan lokacin da aka fara mulkin dimokuraɗiyya har wa yau. Ya yi addu'a kan cewa duk wanda ya zalunce mu ba mu yafe ba, kuma ya ƙara da cewa duk abin da suka yi mana Allah ya yi musu. Haka mu ma ba za mu gushe ba face muna yi wa wannan shehin malami addu'ar fatan alkhairi da kuma kariyar Ubangiji a duk inda yake. Idan wannan shine karo naka na farko na shigowa wannan tasha tamu ta Musuluncin a Aikace, muna roƙon ka danna mana alamar like sannan ka yi subscribe. Mun gode.